Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau na kawo muku wani bidiyo ne wanda na tabbatar kowa zai ji daɗin shi, wanda wannan bidiyon mutane da dama sun daɗe suna magana, sun ce dan Allah na musu bidiyo akan yadda za su je za su sayi wannan coins ɗin. So yan idan ba ku manta ba, a baya na muku wani bidiyo wanda ake raba wani airdrop na coins kyauta, wanda na sha gaya muku duk wani coins wanda kuka gan shi, farkon shi an fara raba airdrop ɗin shi ne, wato an fara raba coins ɗin kyauta ne kafin a fara sai da shi. Domin akwai coins kala-kala a duniya, wanda kun ga yanzu bara muku misali kamar Binance da Tron. So kun ga Binance an fara ba shi kyauta ne yan shekara 3 ta wuce. Kyauta ne ake raba Binance, ake raba airdrop na Binance kyauta, wanda kawai zaka je aka yi register ne a baka, idan kai referral a ƙara ma. Haka haka mutane da dama suka tara coins mai suna Binance. Na san kowa ya san shi, idan baka san shi ba zaka je aka yi searching. So wannan coins a yanzu duk guda ɗaya yana kimanin wajen 17,000 ne zuwa 15,000 a yanzu, ban ma ji na duba ba. So shi sa yan uwa nake gaya muku, idan aka samu airdrop na coins wanda ake raba, so kaka dinga raina airdrop na coins, kaka dinga kwasan shi kana ijiyewa a Trust Wallet, wanda wata rana ma wani coins da sai ka manta da shi za ga ya zo ya tashi, wani ma kila ma ya zama shi shine ma sandiyan ma ya saka kuɗi a duniya. So yan uwa, wannan coins din shine wanda ake ce mai Global Crypto Exchange. Idan ba ku manta ba, na muku bidiyo akan yadda mutum zai je ya samu wannan coins na Global Crypto Exchange wanda ake raba airdrop ɗin shi kyauta. So wannan coins ne mai matukar amfani, wanda kuma coins ne mai matukar daraja, wanda coins ne wanda zai tashi da guri, wanda coins ɗin an fara pre-sale ɗin shi, wato an fara sayar da coins ɗin. Wato yanzu a lokacin da muku bidiyo ana raba airdrop ne kyauta, wanda a cikin wannan watan da muke ciki aka fara sayar da wannan coins ɗin, wanda idan yanzu idan kana so ma coins ɗin da yawa, sai ka je ka sa kuɗi ka siya, me kuma bayan da muka muku bidiyo kyauta ake raba shi. So na san mutane da dama, duk wani wanda ya ga lokacin na bidiyon nan, wanda ya samu ya je ya register, na ga ana ta musu text da email wanda ake ce musu an fara pre-sale na wannan coins, wanda idan suna so za su je siya. So mutane da dama sun sha magana suna cewa Allah na muku bidiyo yanda mutane yanda za ku je ku siya. Duk da ma dai a cikin wannan watan bai wuce kwana 3 ba aka fara sayar da wannan coins ɗin, wanda yau ina ganin sauran kwana 40 da wani abu ne rage a launching ɗin coins ɗin, wanda da zaran an yi launching ɗin shi zaka je ka sai da kayan ka. Wanda kuma wannan kamfanin na coins ɗin na Global Crypto suna tabbatar wa mutane cewa wannan coins ɗin zuwa na shekara ɗaya zai iya kaiwa 0.1 dala, kimanin ₦50 kenan, ko kuma 1 dala, ko kuma 10 dollar, ko kuma 100 dollar. Abin da ake kimantawa kenan wannan coins ɗin zai iya kaiwa zuwa da shekara ɗaya. Wanda yan uwa, kuma wannan coins har yanzu ana raba airdrop ɗin shi ne, ka je ka samu wannan airdrop ɗin kyauta kafin a daina bada, domin wannan airdrop ɗin gabaki ɗaya za su raba guda 10 billion ne za su raba. Zaran 10 billion ya ƙare, to an daina raba airdrop ɗin shi, wanda ma muna tunanin da zaran an yi launching an daina raba airdrop, sai dai mutum ya je ya sa kuɗi ya siya. So yan uwa, ba tare na bata muku lokaci ba, yanzu zamu je na shiga sai na nuna muku yadda da mutum zai je ya siya wannan coins ɗin. Idan kuma ma ka tara coins ɗin da yawa, so baka da ba sai ka je ka siya ba, amma idan baka tara ba, so ka samu ka je ka siya, domin coins wanda yanzu yana da arha. So yan ba tare na bata muku lokaci ba, yanzu zamu je shiga sai na nuna muku yadda mutum zai je zai. So amma dan uwa, ka manta yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka manta ka danna mu alamar subscribing, kana ka danna mun ƙararrawar sanarwa, kuma kamar like a wannan bidiyo idan ya burge ka, domin hakan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwan ka muku bidiyo kan wannan. So kamar yadda kuke gani, yanzu gashi na buɗe fuskan wayana. So amma kafin na yanwa, yanzu zan je nuna muku wata channel mai matuƙar amfani a gare ku, wanda ya kamata dan uwa idan kana shiga YouTube ma ya kamata ka ɗan dinga ware lokaci kalilan kana zuwa kana shiga wannan channel ɗin, domin suna abubuwa ne wanda zai amfane ka sosai da sosai. Kamar yadda kuka sani, wannan channel ɗin namu ba wai muna kawo muku talla ne, a'a, mu wasali ma ba ma kawo talla, domin kawai na ga wannan channel ɗin tana da matuƙar amfani na gare ku, shi sa muka ce insha Allah zai zan muku bidiyo akan ta, zan nuna muku yadda mutum zai searching ɗin wannan channel ɗin ya ganta, mutum ya dinga shiga domin mutum ya dinga karuwa. So kamar yadda kuke gani, yanzu kai tsaye zaka shiga YouTube. So gashi ne, zaran ka shiga YouTube zai buɗe maka kamar haka, sai ka je nan sama, sai ka je kai searching Lafiya TV. Ga sunan za ku ga mun ije muku a gaban screen, Lafiya TV sunan channel din. Wannan channel din tana koyar mutane ne da wasu abubuwa, duk wani abu da ya shafi ɓangaren lafiya da sauransu, kalan na haƙori, na ciwon haƙori da dai sauransu, duk wani ɓangaren lafiya. Wannan channel din da kuke ganin ta, idan ka duba bidiyon ta ma za ga channel ce wanda take bidiyo sosai. Za ku gansu gashi na ciwon haƙori da dai sauransu, duk wani abu da yake neman lafiya, idan ka shiga wannan channel din ina tabbatar maka da za ka same ta. So kawai kai tsaye dan uwa ka zo nan gefe, za ka ga wata kalma ne idan aka rubuta subscribing, ka danna mai subscribing domin. So idan ka danna mai subscribing, sai ka zo nan gefe, ga inda aka wata alamar ƙararrawa nan sabto, kawai sai ka danna ta. So idan ka danna za ta buɗe maka haka. So kawai sai ka danna all. So hakan ne yasa zaran ya sake sabon bidiyo dinga sanar da kai. Sannan kuma idan ka shiga bidiyon shi ma za ga yana bidiyo mai matuƙar amfani, wanda wannan yana koyar da duk wani abu ne da ya shafi lafiya, wanda ba kowane abu ne ake zuwa asibiti. Idan kana neman wani abu, idan za ka shiga nan can za ka iya duba, kuma ina tabbatar maka insha Allah za ka same shi. So kuma idan ka duba playlist ɗin shi, za ga yana playlist masu kyau, domin yana cikin playlist masu kyau a cikin playlist ɗin shi. So gashi nan dawo ga playlist ɗin shi. So wannan ita ce channel ɗin Lafiya TV. Yan uwa, ku garzaya ku je ku mai subscribing domin ƙara mai ƙarfin gwiwa. So yanzu kai tsaye mu za mu fita, sai mu je na shiga cikin Gmail ɗina na nuna muku. Na tabbatar duk wani wanda ya rijista abin nan sun mai text ta Gmail. So kai tsaye zan shiga cikin Gmail ɗina. So zarar na shiga cikin Gmail ɗina, za ku ga mashi nan team, gashi nan. Wannan shine, na san kowa ya ga wannan text ɗin, duk wani wanda ya rijista na Abin nan Global Crypto, gashi nan team, sai ka danna shi kawai. Zaran ka danna shi, yanzu zai fara ma. So gashi ne za ga sun cewa pre-sale round 1. So wannan ne round 1 da aka fara sayarwa kenan. Akwai round 1, akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, akwai na biyar, zuwa round 5 ne za a fara sayar da coins na yanzu. So gashi nan za ga gashi nan 1 million tokens, gashi nan za ku gan shi za a fara. Gashi nan farashin shi a yanzu 0.001, so in dollars kenan, shine farashin wannan coins a yanzu, wanda idan kana son miliyan 1 na coins din, za ka sa $100 ne. Gashi nan za ku gani. So kai tsaye idan ka je ka yi register, idan kana so ka siya, za ka sama text da email. So ko kai tsaye sai ka zo nan ka danna wurin inda aka sa globalcrypto.exchange na pre-sale, sai ka danna. So zaran ka danna, yanzu kai tsaye zai shigar da kai cikin site din da zaka je zaka siya wannan coins. Na san mutane da dama sun yi rajistan wannan abin, domin kuma na tabbatar mutane da yawa sun samu wannan coins din ta. So gashi na ga GCX token pre sale round 1. So gashi nan get 1000. So gashi nan idan ka duba za gani da kanan kasa, gashi nan ga get 1 million token for only $100. So kuɗin shi kenan a yanzu, for only $100. Ga price din shi 0.001 US dollars. So shine price din coins nan kenan a yanzu. So kawai kai tsaye zaka zo ka danna get you 1 million nan, saka da ka danna kan shi idan kana so ka siya kenan. Amma idan ma ka samu da yawa, so ba sai ka siya ba, zaka iya ije abin ka. Duk lokacin da ka gani an fara sayar da wannan coins, sai ka fita ka je ka dan siyar kaɗan, domin shi cryptocurrency idan ka samu airdrop, a'a, ba wai da ka ga coins ya fito an fara sayar shi ka je ka siyar kaɗan ba, ba haka ake ba. Sai dai kaɗan ba kaɗan ka je ka siyar, domin kuma idan ya ƙara tashi ka kuma ba haka ake ma cryptocurrency ba, a sayar shi lokaci ɗaya. So idan ka duba za ka gashi ne, idan kana son coins ɗin miliyan 1, shi ne za ka sa $100. Idan kuma kana son coins ɗin guda miliyan 17, wannan an ɗan yi sun ɗan yi discount ne saboda yawa za ka siya, shi ne za ka sa $1,000, kimanin 400,000 kenan. So gashi nan, idan kuma kana son 3 million, to shi ne aka sa $250. So wannan coins a cikin watan na aka fara da sayar shi, ya wuce sauran kwana 3 mana rage. So mu yanzu misali a ce wannan zamu siya, kai tsaye zaka danna click in nan, click to sign up nan. So zaran ka danna click to sign up, so kai tsaye gashi nan zai nuna maka select your payment. So kai tsaye zaka danna. So ana biyan su ne, idan ka zaka biya su da Bitcoin ne ko Litecoin ko Ethereum. So mu yanzu misali a ce zamu biya da Litecoin ne, kai tsaye zaka danna Litecoin. So idan ka danna Litecoin, gashi nan zai ce ka sa email ɗinka. Nan zaka sa email ɗinka ne wanda kake so zaka register abin nan, sai ka sa full name ɗinka, email da full name zaka sa ko sai ka danna. So zaran ka danna complete kasan nan, so zai dan ma searching kaɗan haka. So aka dan jira shi ya ma searching. So gashi nan da zaran ya ma searching, so gashi nan za ga wannan shine iya adadin Bitcoin da zaka tura, wanda zaka tura shi na $1. Sannan kuma da kanan ƙasa idan ka duba za ga one time ne na rari. So yanzu kai tsaye idan kai kana so ka siya ne, idan ka je ka shiga cikin abinka, za ka iya kwafin wannan wallet address ɗin nasu, za ka iya danna shi kai kwafi. Idan kai kwafi, sai ka je ka shiga cikin Roqqu ɗinka ko cikin Binance ko abin nan wanda dai ka sai Litecoin. Idan ka sai Litecoin, to kai tsaye sai ka tura wannan wallet address ɗin kafin wannan time ɗin ya ƙare. Idan ka duba gashi za ga wajen awa 2 ne suke badawa. Idan dai time ɗin ya ƙare, to ko za ka tura zai zama ne kai kayi wasting na abin da ka tura, ba za su ba coins ba, kuma kayi asaran shi. So za ga time ɗin yana reading da ƙasa. So za ka ɗan jira shi kaɗan yana yi, time ɗin yana yi. Kafin ma time ɗin ya gama, za ka iya zuwa ga amount ɗin da za ka tura nan, gashi nan 0.65500 Litecoin. So wannan shine abin da ka tura. Ga wallet address nan. Idan ma kuma ta QR code ne, zaka iya shiga ta can. Kamar da kuka sani, ba kowace wallet bane take da QR code wanda zaka yi scanning. Gashi nan za ga wannan, zaka iya shiga cikin abin nan, cikin Trust Wallet tana da QR code, ko cikin blockchain, duk dai inda kake da coins, to anan ne zaka je ka turo. So direct da ka turo, direct zai shigo cikin nan. Yana shigowa sosai, ka kai saurin fita, sai ka dan jira shi kaɗan zai ma rolling. So da zaran ya ma rolling ko ya ga ya ce ma yes yayi. So zaran yayi ko shi kenan, kana fita za ka coins ɗinka. Wannan da mu yanzu bara mu je muna bu coins ɗinmu da muke da shi na wannan abin. So kai tsaye mu yanzu bara mu je sai mu na bu coins ɗinmu wanda muke da shi kenan a yanzu, domin na san mutane da yawa yanzu ma ina je na shiga cikin nan, idan suka kalli wannan abu, na tabbatar za su kuma gagganewa sosai da sosai. So bara ni nemo sai na zo na shiga. In na shiga, na tabbatar mutane duk wanda ya gani ya san Global Crypto, domin na buku bidiyo akan shi. Insha Allah ma zan ije muku link ɗin bidiyon a ƙasan description. So gashi nan zan nemo shi domin yana can bayani. So gashi nan za ku gan shi, globalcrypto.exchange. So wannan shine, idan ba ku manta ba na muku bidiyo akan shi. So idan muka duba za ku gani yanzu gashi nan, za ku ga coins da nake shi. Ina da coins 2,567,000. So coins da nake shi kenan. Ga ranar da za a yi launching din coins ne, za a yi launching shi ne a March 20 2021. Gashi idan kuka duba za ku gani, kuka duba za ku ga ma price din coins na wanda nake da shi nan. So gashi nan za ku gashi nan, ni yanzu coins da nake da shi, idan kana da coins guda miliyan 2 shine yake kimanin $200. So ni yanzu coins na nake shi ya wuce miliyan 2, yana kusa da wajen miliyan 3 ne, wanda insha Allah zan kuma siya domin na cike shi kai miliyan 3. Sannan kuma gashi nan ga wajen pre-sale ɗin, zaka ma iya shiga ta nan, ga tanna wajen pre-sale ɗin zai kai kacin inda muka nuna muku. So idan ma Kuma za mu iya muku link ɗin da zaka je ka register. Nan ga sunan membobin su nan wanda suke register. Idan ka duba su da kowanne ga ran da ya ga date ɗin shi da sura. So kuma ga Telegram ɗin su, wannan shine Telegram. Idan kana so ka dinga shiga kana samun wani information akan su, su kai tsaye ka shuga shin zaka suna da mutane 58,000 da wani abu wanda suke subscribing ɗin channel ɗinsu na Telegram. So kai tsaye idan ka duba za ga wannan coins ne wanda ma idan ka shiga ciki za ga kuɗin da suke tunanin coins ɗin zai kai nan. Gashi nan zuwa da shekara ɗaya suna tunanin zai iya kaiwa 0.1 dala, kimanin ₦50 kenan, ko kuma zai iya kaiwa 1 dala, kowa ya san nawa ne dala ɗaya, wajen kimanin 400 kenan, ko kuma $10 zuwa $100. Idan ka duba za ga ma likers nan, za ga comment, domin shine zai ƙara tabbatar maka da wannan coins ne fa wanda zai iya tashi kowane lokaci. Kuma dan uwa, ko da ba za ka samu ka je ke ba, so ka samu ka je ka samu airdrop na coins ɗin ka ijiye, ko da baka da halin da za ka register, domin har yanzu ana raba wannan airdrop ɗin. So dan uwa, nan ne za mu kawo ƙarshen bidiyon nan. Kuma ka je ka manta, idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel, so ka manta ka je ƙasa za ga wata alama inda aka rubuta subscribing, so ka danna man subscribing domin ka dinga samun duk wasu sabbin shirye-shiryen. Sannan kuma insha Allah yan uwa, cikin watan nan za mu fara kawo muku bidiyoyi akan yadda mutum zai fara trading na cryptocurrency. So muna fatan kun fahimta. Wassalamu alaikum.